Karatu na 65, Magajin Wilberforce Sabon Salo. Ai ta ƙura wa wannan ‘'yan yatsu ido, tana ta ƙoƙari, tana ta gwada dabaru kala-kala. Ta yi ƙoƙarin jawo izzar ta shigo da ita jikinta, ta yi ƙoƙarin danna tunaninta a cikin ‘'yan yatsun, to amma duk da haka ko kaɗan babu abin da ya aiki. Ta juya ta kalli aljanin nata wanda yake ɗaure cikin ankoki ko za ta samu bayani a ciki, amma aljanin bai ce komai ba. Asali ma idansa guda ɗaya wanda yake cikin wannan ƙaho a rufe yake ruf, kai ka ce ma bacci yake, bai ma san tana nan ba. Bayan izza da mutum zai iya amfani da ita, abu na gaba shi ne mutum ya fara koyon fasaha. Wannan fasahohin su ne za su bayyana a kan allon da yake tsara ruhin mutum. Shi allon shi ne zai zama kamar shi yake ajiye fasahohin. A yayin da mutum zai yi amfani da wannan fasahohi da kuma izzar da ya samu ya bautar da aljanin, a sannan ne kuma mutum zai zama cikakken ma'aboci izza. Shin hakan yake nufin har yanzu ita bata zama cikakken ma'abociya izza ba kenan? Amma dai daga bayanan da ta ji, tabbas za ta iya amfani da wannan izza ta ƙara ƙarfinta. Sa'ar da ta ci ita ce, kamar yadda kyaftin ɗin da yake samanta ya bayyana mata, dukkan wanda ya farkar da izzarsa lokaci yana tsayawa, ana kuma ba shi dama ya yi nazarin tsarin ruhinsa, kuma har yanzu tana cikin wannan shinge. Duniya ta ci gaba da tafiya, to amma ita kuma a tsaye take cak. Dukkanin wannan abubuwan da suke faruwa za ka iya cewa a cikin ƙwaƙwalwarta suke faruwa. Duk da yake cewa a lokacin da kyaftin ɗin yake musu bayani ba ta fahimta ba sosai, amma a halin yanzu ta fahimci abin da yake faruwa. Ba wai filin yaƙin ba ne ya tsaya, ba kuma abokan gabarta ba ne suka ba ta dama. A'a, daidai sanda ta farkar da tsarin ruhin nata ne, daidai wannan lokacin ya zama ya tsaya a cikin tsarin ruhinta da kuma tunaninta. Lokacin da ya kamata ya zama daƙiƙa 1 ko 2, ita an mayar mata da shi daƙiƙa masu yawa. Saboda haka an ba ta dama da za ta yi nazari. Shin lokacin zai ishe ta? Ta ci gaba da gwada dabaru kala-kala. Bayan ɗan lokaci ta ja dogon numfashi kawai ta tsaya ta ƙurawa tsarin ruhin nata ido. Sai dai kuma kai ka ce dama izzar jira take yi ta gaji ta tsaya. Daidai lokacin da ta gajin, a lokacin ‘yan yatsun suka yi haske, haske sama da wanda suka yi na farko. Domin kuwa sai da ta rufe ido saboda yadda hasken ya haske mata fuska. A take sama da ‘yan yatsu guda 60 a ciki suka yi haske. Haskensu ya shiga cikin jikinta. Ya fara fitowa ne daga cikin ƙirjin, ya karaɗe zuciyarta. A take zuciyarta ta fara buga jini da ƙarfi sama da yadda take bugawa a da. Abu ne sananne cewa zuciyar gama garin mutane tana bugawa ne aƙalla sau 60 zuwa sau 100 a cikin kowane minti. Amma kuma zuciyar ma'abota izza tana yin ninkin haka ba tare da wata matsala ba. Ƙaramin ma'aboci izza wanda yake matakin ƙasa, zuciyarsa tana iya bugawa sama da sau 170 a kowane minti guda. Hakan yake sa wannan ma'abota izza suke da ƙarfi da kuma rashin gajiya sama da yadda idan da za ka kwatanta su da ragowar wanda ba su da izza. Duk lokacin da zuciyar ta buga jini ya kewaya, za ka samu cewa wani ƙarfi ne suke ƙara ji. A daidai wannan lokaci irin yanayin canjin da A'i take fuskanta kenan. Bugawar zuciyarta ta ƙaru, yanayin iskar da take shiga huhunta tana kewayawa cikin jininta ita ma ta ninka kanta. Daga bugawa 80 wadda a da take da ita, a halin yanzu zuciyarta tana bugawa sama da sau 170. Daɗin daɗawa abin bai tsaya a nan ba, domin kuwa ragowar 'yan yatsun su ma ci gaba da haske suke. Daidai lokacin da yatsa na 100 ya haske, bugawar zuciyar da A'i take yi ta wuce bugawa sau 220 a kowane minti guda. Daga bayanan da ta samu, daga bugawar zuciya 199, daga nan ƙololuwan matakin ƙasa ya tsaya, kana faɗawa matakin jemai zuciyarka za ta dinga bugawa sama da sau 200. A halin yanzu zuciyarta tana bugawa sama da sau 220. Ta ja dogon numfashi, wani sabon ƙarfi take ji a jikinta. Dukkanin ragowar Sinadarin wannan ruwa da ta sha, jininta ya zuƙe shi, ƙarfin ya kewaya jikinta. A halin yanzu babu wani ragowar sinadari da yake jikinta. Kasancewa a da zuciyarta ba ta bugawa da ƙarfi, ko da ta sha sinadarin ba ta iya amfani da shi sosai. Kafin ma a narka shi zai daɗe a cikin jininta, amma a yanzu yadda zuciyarta take bugawa, tuni sinadarin an riga an zuƙe shi, ƙarfi kawai take ji a jikinta, kai ka ce ƙasan inda ƙafarta take ba zai iya ɗaukan ta ba. Wani canji na musamman ya fara kewayawa a jikinta. Tana ji kamar ba ita ba, shin haka dama ma'abota izza suke ji? Tabbas kuwa ba abin mamaki ba ne don ma'abota izza suna kallon gama gari a matsayin kiyashi. Tabbas kuwa mutane za su yi matuƙar mamaki su ga mutanen da suke ba su da izza suna iya fafatawa da ma'abota izza. Tana ƙara yin wannan tunani, tana ƙara ganin girman wannan magani da babban Yarima Ahmad ya bata. Girma da daraja da ƙimar yariman da take gani yana ƙara ƙaruwa a cikin ranta. Tana ji cewa anya kuwa wannan shine yariman da ake faɗa wanda yake da rauni. Anya kuwa wannan shine yariman da ake cewa dukkanin 'ya'yan babban sarki Ariyon babu wanda ya kai shi rauni. Anya shine yariman da ake cewa saboda rauninsa mahaifiyarsa ta haɗiyi zuciya ta mutu. Duk da yake cewa a hankalinta ta san cewa ana ƙara zuzuta abubuwan, to amma dai wannan su ne maganganun da suke kewayawa a gari. Ta ja dogon numfashi, ta tabbatar da cewa lokacin da aka bata na ta nazarin tsarin ruhinta ya kusa zuwa ƙarshe. Shin za ta iya amfani da wannan izza da ta farkar ta bautar da aljaninta? Wannan kawai ita ce tambaya ta gaba da ta zo ranta. Tunda yake dai a halin yanzu tana da izza, to amma kuma ba ta da fasahar da za ta sarrafa izza. Izza a kan kanta za ta ƙara wa jikinka ƙarfi, za ta ƙara wa bugawar zuciyarka ƙarfi. Amma kuma dai a ƙarshe dole kana buƙatar fasaha wadda za ka yi amfani da ita ka sarrafa izza. Idan ba haka ba kuwa, hanya ɗaya da za ka ƙara wa kanka ƙarfi shine ka farkar da aljaninka. Wannan aljani za ka iya samun sa'a ya zama yana sarrafa walƙiya ko kuma wuta ko ruwa ko kuma iska. Idan da za ta ci wannan sa'a, to tabbas ƙarfinta zai ƙara ninkuwa, musamman duba ga yawan goran ruwan da take da ita. Ta ja dogon numfashi ta juya tana kallon wannan aljani. Abu na farko da ta yi shi ne yin amfani da izza ta ɗan tura ta jikin aljanin, ta gani ma wai ko zai farka ya buɗe idon, ko za su iya ganawa da shi. Da izza ɗaya ta yi amfani saboda dai ta taka a hankali kada ta je ta fusata aljanin, wanda wannan ne lokaci na farko da suka gana. Kyaftin ɗin da yake samanta ya sanar da ita cewa irin yanayin gamuwa ta farko da kuka yi da aljaninka shi ne abin da zai nuna irin alaƙar da za ta ci gaba da kasancewa a tsakaninku. Ba ta so a karo na farko su fara da fushi, sai dai kuma izza guda ɗayan da ta tura ko kaɗan aljanin bai ma motsa ba balantana ya buɗe ido. Ta ƙara tura wata izza, ganin cewa har izza biyar ta shiga jikin aljanin bai motsa ba, sai ta ƙara da izza 10 suka cike izza 15. Sai dai kuma har yanzu aljanin bai motsa ba. Ta san magana ce ake ta lokaci, saboda haka ba tare da wani tunani ba ta tura izza a jere guda 50 cikin jikin aljanin. Idan ka haɗa da waccan izza 15 ɗin, a halin yanzu izza guda 65 sun tashi daga tsarin ruhinta sun shiga jikin aljanin. Ba tare da ta sani ba, kawai ta ji zuciyarta ta ƙara bugawa da ƙarfi, daga bugawa 220 ta tafi 250. Wataƙila tsoro ne, wataƙila kuma ganin aljanin nata ya buɗe ido ne a daidai wannan lokaci. Da fari da ya buɗe idon, alamun magagi ne a cikin idonsa, amma kuma ba jimawa fusata da fushi ya bayyana a cikin wannan ido nasa guda ɗaya. Ya ɗaga ido ya kalle ta suka haɗa ido. Tsananin fushi ya bayyana a kan fuskarsa. Kyaftin ya sanar mata da cewa aljanu ba halittu ba ne wanda suke so a bautar da su. Halittu ne masu tsananin girman kai, iya kuma ƙarfin aljaninka iya girman kansa. Dole ake musu, har yanzu dai babu cikakken tarihi akan mutum na farko da ya fara bautar da aljani.
Ba babu wanda ya san dalilin da ya sa aljanin suke shiga tsarin ruhin mutane kuma a gansu a ɗaure. Babu wanda ya san wanda ya tsara tafiyar duniya a haka. Amma dai tabbas alamu sun nuna aljanun ba sa farin ciki da wannan tsari, kuma sai dan dole ake bautar da su. Saboda haka kallon da aljanin nata yake mata a halin yanzu bai sa ta yi mamaki ba. Sunana Ai, ko za ka iya gaya min sunanka? Ai ta dake zuciyarta, tana ji cewa a tsarin ruhinta yake zaune a cikin jikinta, ta ba shi muhalli, saboda haka dole ne ya mata biyayya. Kuma a matsayinta na ma'abociyar izza a yanzu, babu yadda za a yi ta bari mutumin da ya kamata ta bautar da shi kuma ya dinga mata wannan kallon sannan kuma ta tsorata. Ba ta san me ya ba ta ƙwarin gwiwa ba, amma dai tana ji a wannan lokaci tabbas ba za ta matsa baya ba ko da kuwa da taku ɗaya ne. Aljanin ya kalle ta sama da ƙasa, ɗan alamun mamaki ya gyalma ta cikin idanuwansa. Shin har akwai wani bani adama mai ƙarfin halin da zai fuskance shi ba tare da ya tsorata ba? Zan baki dama guda ɗaya, ki ɓace min da gani, kada ki ƙara tashi na daga baccina, idan ba haka ba kuwa rasa rai ba shi kaɗai ne abin da zai same ki ba. Ai ta ji abin da ya ce, kuma tabbas ba ta da niyyar ci gaba da ɓata lokaci. Ko zai yiwu ko ba zai yiwu ba, a yanzu take so ta tabbatar. Saboda haka a take ta tura dukkanin izzarta guda 101 cikin wannan aljani. Kafin ma izzar ta gama shiga jikin aljanin, aljanin ya ƙara. Abin mamaki ashe akwai wani ɗan ƙaramin baki da yake daidai ƙasan ƙahon. Ƙahon idan ka kalle shi haka ba za ka ga komai ba sai idanuwa. To amma a daidai inda ƙahon ya haɗu da kan, daidai saman kan aljanin akwai ɗan ƙaramin baki wanda a halin yanzu daga nan ihun yake fitowa. Abin da ya ba A'i mamaki ya sa ta buɗe baki shine abin mamaki ihun da aljanin ya irin na jarirai ne. Wataƙila saboda ƙanƙantar bakin ne, wataƙila kuma dai haka muryar aljanu take. Ita dai bata taɓa sani ba. Amma ga dukkan alamu tura izzarta da ta yi cikin wannan aljani gabaki ɗaya a lokaci ɗaya ya tsorata wannan aljani ko kuma ma ya sa ya shiga firgici. Wani murmushi na mugunta ya zo gefen bakinta. Tunda yake dai ta gano lagonsa kuma tabbas ta ga yana jin tsoron izzarta. To kuwa za a iya samu a dace. Ba zan ja doguwar magana da kai ba. Ina so ka bani aron fasaharka na yi amfani da ita. Ina cikin tsaka da yaƙi. Bayan ka bani aron fasaharka, mun yi nasara a wannan yaƙi. Daga baya zan zauna za mu tattauna da kai. Yaya za a yi alaƙarmu ya zama dukkanin mu biyun mun amfana da ita? Idan ka amince, kada ka tsaya ɓata min lokaci. Idan kuma baka amince ba, ina mai tabbatar maka da cewa wannan zafi da ka ji na sa izzata da ni a jikinka ba shi ne abu kaɗai ba da za ka ji. Kada ka taɓa tunanin zan barka ka ci gaba da zama a tsarin ruhina ba tare da ina amfana da kai da komai ba. Idan ka fahimci abin da nake cewa ka gyaɗa kai. Dalilin da ya sa A'i ta ƙara da jimlarta ta ƙarshe ita ce tana ganin cewa ba lallai aljanin yana jin harshen Wulburish ba wanda ake amfani da shi a wannan zamani. Sai dai kuma ba jimawa aljanin ya gyaɗa ɗan dogon ƙahonsa, alamun dai ya fahimta. Abin mamaki buɗe baki ya ma yi mata magana. Zan baki aron fasahata, amma ki min alƙawari ba za ki ƙara yin abin da kika yi ba yanzu. A'i ta buɗe baki cike da mamaki. Shin menene yake faruwa? Ko wani abu ne a cikin izzarta wanda yake tsorata aljanin, ko kuma dai izzar tata ta musamman ce ba tare da ta sani ba? Amma wannan ba lokaci ba ne na tsayawa yin dogon bincike, musamman a halin da suke ciki. Saboda haka dai ta gyaɗa kai. A daidai wannan lokaci aljanin ne ya ɗaga ɗaya daga cikin hannayensa. Sai a yanzu ta lura hannayen nan ma sun fi guda 10, domin kuwa akwai wasu da suke ɓoye a bayan wasu. Shi kansa hannun da ta ɗaga akwai kusan hannaye kusan guda biyu ko uku a ƙarƙashinsa. Amma ba za ta taɓa tabbatar da adadinsu ba sai idan aljanin ya ɗaga su.
Tabbas wannan sifa ta aljani sifa ce mai tsoratarwa da kuma firgici, amma kuma a zahiri ko kaɗan baya tsorata ta. Firgicin da take fuskanta a halin yanzu a filin yaƙin, wanda har ya sa take ƙoƙarin kashe kanta, ya fi dukkanin wani firgici da wannan aljanin wanda yake tsoron izzarta zai iya bata. Kimanin daƙiƙa 10 hannun aljanin yana sama kan iska, kafin dai sannu a hankali wani baƙin abu ya fara bayyana a daidai saman hannun. A'i tana ganin abin ya bayyana ta ji wani nauyi ya rufe dukkanin jikinta. Wannan ne lokaci na farko da ta taɓa ganin abu mai tsananin baƙi irin wannan. Duhun ya kai matuƙa, domin kuwa ya fi duhun dokar daji a cikin duhun dare duhu. Kawai ƙurawa abin ta ido. Bayan ɗan lokaci aljanin ya dakata da tara abin a saman hannunsa. Abin ko kaɗan ba ruwa ba ne, ba kuma hayaƙi ba ne. Wataƙila za ka iya cewa abu ne wanda yake tsakanin abubuwan guda biyu. Wani lokaci idan ta kalle shi sai ta ga kamar hayaƙi ne yake tashi, wani lokaci kuma ta ga kamar irin gawayi ne aka narka shi aka sa masa wuta ya baƙi ƙirin. Tana ji a cikin ranta cewa sai bayan ta taɓa wannan abu ne tukun sannan za ta gane haƙiƙanin abin da yake yi. Ta ɗan saki numfashi wanda bata ma san tana riƙe shi ba. Ya suna wannan sinadarin? Tambayar da ta yi wa aljanin kenan. Kyaftin ɗin da yake samanta yana amfani ne da aljani wanda yake sarrafa iska. Kuma ma tun da take a rayuwarta da dukkanin littattafan ma da ta ji, har da na tarihi wanda suke labari akan ma'abota izza, ita dai ta san akwai aljani na wuta, ruwa, iska, turɓaya da kuma walƙiya. Wannan su ne aljanu guda biyar daga dukkanin jinsin aljanu wanda dai aka fi bautarwa. Idan ban da waɗannan babu wasu aljanu da ta sani. Tabbas kyaftin ɗin ya bayyana musu cewa akwai manya-manyan aljanu wanda suke saman waɗannan. To amma kuma a halin yanzu tana ganin wani sinadari wanda yake bai yi kama da wannan sinadarai guda biyar ba wanda kowa ya sani. Shin hakan yake nufin aljaninta yana daga cikin waɗancan maɗaukaka kenan? Duk da yake cewa A'i mace ce wadda za ka iya cewa tabbas tana da hali na manyan ma'abota izza wajen jin kai. To amma kuma tana ji a jikinta cewa anya kuwa darajarta da martabarta ta kai ta mallaki wannan aljani. Shi kansa Yarima Ahmad, kyaftin ya bayyana mata cewa aljaninsa aljanin walƙiya ne. To dukkanin jin kan da take yi da wata fankama da ƙafafa, ta san cewa babu yadda za a yi ta kai matsayin Yarima Ahmad. Yariman da yake saman kowa a garin Tiriba, Yariman da ya zo ya kori sarkin garin wanda suka daɗe suna mulki har iyayensu da kakanninsu. Ta yaya za ta mallaki aljanin da ya fi na Yarima Ahmad? Sinadari na, sinadari na, sinadari na. Aljanin ya ba ta amsa, sai dai kuma ko kaɗan a wajenta wannan ba amsa ba ce. Wane irin magana ne sinadari na? Tambayarsa ce wane sinadari ne? Eh, ta san sinadarinsa ne. Kwatsam sai ta tuna cewa yanayin yadda aljanu suke fahimtar tambaya da yanayin yadda suke sarrafa harshe da amsoshinsu sun bambanta matuƙa. Akwai wani labari da ta taɓa karantawa wanda ake bayyana cewa akwai wani babban ma'aboci izza da a ƙarshe suka kashe juna da shi da aljaninsa. Wannan ma'aboci izza ya yi wa aljaninsa mummunar fahimta saboda wata jimla da aljanin ya faɗa a kan masoyiyarsa. A ƙarshe ko kaɗan aljanin ba haka yake nufi ba. Shi kuma mutumin bai tsaya tambayar ba'asi ba ya afka aljanin, su biyun suka yi ta fafatawa har tsawon kwana 100. A ƙarshe dukkaninsu suka rasu. Masoyiyar da aka yi faɗan a kanta ta zauna ta yi ta kuka har sai da ta makance. Wannan labari wataƙila bai faru ba a gaske, to amma dai A'i ta ɗauki darasi daga labarin. Darasin kuwa da ta ɗauka shi ne aljanu suna iya ba da amsa wadda ba lallai ka fahimta ba, kuma sai dai ka sauya tambayarka domin kuwa dai ba za su sauya amsarsu ba. Abin da nake cewa shi ne wannan sinadarin, wannan baƙin abin da yake saman hannunka, eh sinadarinka ne. Wane iri ne? Wuta ce, ruwa ne, hayaƙi ne, me yake sarrafawa? Shi ne abin da nake so na ji.
Ita cikakken bayani domin ba ta so su ƙara samun saɓanin fahimta da wannan aljani wanda ga dukkan alamu zai iya taimaka mata ta sauya yanayin halin da take ciki. Aljanin ya buɗe bakinsa wanda yake kan ƙahon ya fara bayani da cewa, mu haɗu a karatu na gaba.